Bismillahirrahmanirrahim. Auren fansa. Kashi na huɗu. Laila ce ta ci gaba da magana, ko dai har yanzu baki fahimta ba ne? Ajiyar zuciya Bilki ta yi, sannan ta ce, a gaskiya Laila ban iyawa, kisa fa kika ce. Dan ina son duniya sai aka ce na kashe su? Gaskiya mu canza shawara dai. Laila ta yi kwafa, to sai aka ce mu za mu bi su mu aikata ƙudurin mu? Ko kusa ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi a nan shine, nan na ga ta raɗa mata wata magana, daga ƙarshe dukkaninsu suka kwashe da dariya. Bilkisa na dariya ta ce, shegiyar gari, lallai Laila sai dai a barki. Amma ke shi'uma ce wallahi. Hajiya Laila ta ƙirƙire da dariya sosai, sannan ta ce, ke ma haka. Bilki ta tashi tana gyara zaman ɗan kwalinta tana kallon Laila ta ce, kamar na ji kukan Zara, bari na dubo ta. Laila ta ce, yi sauri kuwa, ni ma na ji. Jim kaɗan sai ga Bilki ta shigo da Zara a hannunta. Da alama yanzu Zara ta tashi daga bacci. Tana zuwa Laila ta miƙa hannu ta fara mata wasa. Can sai ga Mina ta fito, da alama bacci ta tashi, don kuwa kanta buzu-buzu yake saboda yanayin gashinta mai cika kuma ga tsawo. Shi yasa koya ta kwanta sai yayi buzu-buzu. Zuwa ta kusa da Bilki tana murza idanu. Su kuwa sai faman taɓa baki suke yi. Mina ta ce, Laila ta taɓe baki ta ce, uwan me ta ce?
Mama wuwa.
Bilki ta ce, ohon mata. Ke tafi can ki bamu guri, abinka ga yaro da ba ganewa ta yi ba. Sai ma ta matso kusa da Bilki ta jingina da ita. Da sauri Bilkin ta hankaɗe ta gefe, ta faɗi ƙasar tim. Wannan yarinya an yi mayya. Cewar Laila, haɗe da jan tsaki, Bilki ta jawo hannunta da ƙarfi, Mina ta fashe da kuka. Kicin suka nufa, ta haɗa mata tea a cup. Tana tsaki, sannan ta dire mata ƙasa. Oya, zauna ki sha, yarinya bata aje komai ba sai ci. Sannan ta fito daga kicin ɗin, tana gama faɗin haka, ta fice, ta je ta haɗo wa Zara Cerelac ta koma falo. Laila ke bata har ta kammala, sannan aka bata ruwa. A tare suka girka abincin rana, inda Laila ta yi ma Zara wanka, sannan suka dafa fried rice da pepper chicken, sai haɗaɗɗen salad. Wuraren 3:15 Laila ta yi sallama da Bilki, ta tafi gida. Sai wurin ƙarfe 5 saura sannan Bilki ta yi ma Mima wanka, ta bata abincin rana. Kamar kullum bayan Alhaji ya dawo gidan, ya yi wanka ya ci abinci, suka zauna falo suna ‘yar hira kafin a kira sallar magriba. Kasancewar Mina bata san dawowar baban nata ba, tana can ɗaki tana wasa. Sai da ta fito, aiko tana ganin sa ta rugo da ɗan gudunta, ta zo kusa da shi tana faɗin, "Dada." Cike da jin daɗi Alhaji ya ce, "Diyar Dada, ashe ana ciki, zo nan." Tana zuwa ya ɗauke ta, ya zaunar da ita a cinyarsa, yana mata surutu tana dariya. Can kuma sai ta ce,
Dada, ka ga mama ta bige ni ɗazu.
Ya ware idanu, me kika yi wa mama ta bige ki? Ta yi shiru tana kallon sa, can ta ce, Bilki ta taso tana dariya ta ce, kai yaro ma dai daban ne.
Ba komai.
Ɗazu ne fa na shiga wanka, na zo na iske ta tana zubar da madara, shine fa na ce mata kar ta ƙara. Alhaji ya yi dariya, a'a Mina, a daina ɓarna, ba kyau kin ji ko? Idan mama ta ce a daina, ki daina kin ji? Ta gyaɗa kai sai kuma ya ce, Bilki, ya na ga Mima ta rame ne, ko ba ta son cin abinci ne? Dariya ta yi ta ce, ai Alhaji inda ka san yadda nake fama da yarinyar nan akan cin abinci ko, sai ka yi mamaki. San ba ta son ci, na rasa dalili. To kuma ya baki sanar da ni ba? Muka sani ko wani abin ne ke damunta? Kin san yaro tunda ba faɗa za ta yi ba. To kila dai ta ce. Ya juya ya dubansa ga Mima. Haba Miman dada, me yasa ba kya son cin abinci? Nan ma shiru, yayi murmushi. Za ki sha ice cream? Nan take ta washe baki tana murna. Shi ma ya ji daɗi ya ce, yauwa, to bari idan na fita yanzu kafin na dawo gida zan siya miki har da biskit ma. Saukar da ita yayi daga cinyarsa ya ce, Bilki, bari na wuce masallaci, lokacin sallah yayi, sai na dawo. Sai da ya fita ta bi shi da harara da shi da Mima da ke tsaye a tsorace gaban Bilki. Tana huci ta ce, gaskiya abin nan ya fara isa ta. Sai wani nan nan yake da yarinyar nan, amma na ga ba ruwan sama da Zara. Lallai Alhaji, ka haifi ɗiya a cikinka, ka nuna son ɗiyar wata, to da sake. Daga nan ta shige ɗaki, Mima na tsaye tana zare idanu. Haka kuwa aka yi, Alhaji da zai dawo sai da ya tsaya ya siya wa Mima ice cream da biskit. Sai ya ƙaro mata kayan lashe-lashe na yara. Zara kuwa wani ɗan abin wasa ne na yara ya siya mata, tunda ya san bata isa shan waɗannan kayan ba. Yana dawowa Mima ta tare shi tana murna, ya bata ice cream ɗinta. Nan ta zauna ta shanye tas, sannan ya bata biskit ɗinta ta tafi ɗaki. Abin wasan yara ya ba ma Zara da ke hannunsa yana yi mata wasa. Ita kuwa sai dariya take yi. Bilki na zaune kusa da su tana wasa da Zara. Can Alhaji ya ce, ina Mima ta yi ne? Ta yi tsaki a ranta ta ce, yanzu ta tafi ɗaki ai. Kaga kwaɗayi kuma tunda ba za ta ci abinci ba. Tashi yayi yana faɗin, ina zuwa. Taɓe baki ta yi tana mai jin haushin Mima. Yana shiga ɗaki ya iske Mima kwance ƙasa da biskit a hannunta, bacci ya kwashe ta. Murmushi yayi ya ɗauko ta ya ɗora ta kan gado.
Ya gyara mata kwanciya, sannan ya kashe fitilar ya fito. Ko da ya fito, Bilki bata nuna komai ba. Zara ta karɓa ta yi ɗaki da ita don yi mata wanka. Bayan kwana 2, Bilki ta fito wanka da safe. Kiran Laila ya shigo, tana ɗauka Laila ta fara magana. "Kash, Hajiya Bilki, yanzu na ji labarin iyalan Alhaji Adam sun koma Abuja gaba ɗaya." Da sauri Bilki ta ce, "Haba dai, to yanzu ya kenan?" "Ban sani ba ni ma, plan ɗinmu ya rushe, don gidansa na Abuja akwai tsaro sosai. Ko ina sojoji ne a gidan." Bilki ta ce, "Gaskiya akwai haɗari mu ce za mu wani motsi yanzu, amma ki bari tukunna a sake shawara." "To shikenan," Laila ta ce tare da katse kira. Nan take ta fara saƙa da warwarar mafita. Haka rayuwa ta ci gaba da gudu har aka yi shekara ɗaya, amma har yau sun rasa wata mafita. A lokacin kuma Mima ta shekara 2 har da rabi. Alhaji ya fara shirye-shiryen saka ta a makaranta da kuma Islamiyya, don ya fuskanci za ta iya da wuri. Don a yadda ya fahimce ta da iya saurin ɗaukar abu da kuma maganarta ga surutu, ba abin da ba ta iya faɗa. Shi yasa ma yanzu Bilki ta rage takura mata, dan muddin Alhaji ya dawo za ta kwashe komai ta faɗa masa. Tana gudun kar tun baya tunanin komai har ya fara zargin ta. Haka kuwa aka yi. Washe gari da safe Hamza da Bilki suka fita don saka Mima a makarantar Gobarau Academy. Ita ce makarantar da suka nufa. Da zuwansu da komai ba su wuce minti 30 ba aka kammala komai, aka saka ta a pre-nursery duba da shekarunta. Kuma a ka'idar makarantar idan yaro bai kai shekara 3 ba to ba za a saka shi a nursery ba. Daman 'yan pre-nursery ba a saka musu uniform. A ranar aka bar ta a makarantar, kuma ko kuka ba ta yi ba da su Hamza za su tafi, don ta sami abun wasa sai daɗi take ji. Ƙarfe 12 suke tashi, don haka dole Bilki ke ɗauko ta don Hamza na wurin aiki a lokacin. Ba yadda ta iya, haka nan take haƙura tana ɗauko ta ɗin. Haka rayuwa ta ci gaba da gudu cikin hukunci da hikimar Ubangiji. Mima har ta shiga nursery. Mina Allah ya bata ƙwaƙwalwa, komai aka koya mata ta iya, sai dai idan ba a koya mata ba. Kuma idan ta dawo gida ta dinga yi kenan, ko gajiya ba ta yi. Ba a saka Zara a makaranta ba sai da Mima ta shiga nursery 2. A lokacin ita kuma Zara tana da shekara 3 a duniya, yayin da Mina ke da shekara 4. Ranar wata Juma'a aka yi wa su Mima hutu. Suna zuwa gida, Mina ta fara neman babanta don nuna masa report card ɗinta. Sai dai rashin sa'a ya yi tafiya zuwa Lagos. A safiyar ranar ta yi kuka tana kiran ita baba. Bilki tana tsaki ta anshe report card nata da na Zara tana dubawa. Abin takaici a wurinta wai Mima na ɗaya ta yi, ita kuma Zara na 20 ta yi cikin su 26. Bilki kamar ta yi kuka don takaici. Wato Mina dai ta fi ɗiyarta ƙoƙari kenan. Gaskiya da sake, ta kalli Mina ta ce mata, "Ke zo nan." Mina ta yi tsaye idanunta ƙwal hawaye. A duniya tana tsoron Bilki. Fisgota ta yi da ƙarfi. "Ke dan ubanki sai da kika yi ɗaya wannan karan ma? Kin manta bugun da na miki last time kenan ko? Salon ki ja babanta ya dawo ya zane Zara ko? Ke ga mai ƙoƙari ko? Shegiya mai kama da mage. Wuce ki bani guri." Da gudu Mina ta yi ɗaki tana kuka sosai. Jawo Zara ta yi ta rungume ta. "Dan Allah ɗiyar baba, ki dage ki fi waccan yarinyar ƙoƙari, kin ji?" Zara ta gyaɗa kai. Da rana ta zuba ma Zara abinci ta shiga wanka. Mina na zuwa Zara ta ce, "Zo mu ci." Ba musu ta zauna suka fara cin abincin tare. Ba a jima ba Bilki ta fito wanka, tana leƙowa ta ga Mina na cin abincin ɗiyarta. Abinda ta tsana, da tsawa ta ce, "Ke!" A firgice Mina ta tashi tana kirma. Bilki ta ƙara daka mata tsawa. "Ba na hana ki cin abinci tare da Zara ba? Shegiya, wuce ki tafi ɗaki." Ta yi ɗaki da gudu a tsorace. Zara ta aje cokalin hannunta ta ce, "Ba zan ci ba ni ma sai da Mina." Daman Bilki ta san abin da za ta ce kenan. Tsaki ta ja ta ce, "To sai dai kar ki ci wallahi, amma ba za ki ci tare da Mina ba. Kin ji na faɗa miki." Ai kuwa aje cokalin ta yi tana fushi sosai. Ta bar falon. Tsaki Bilki ta ƙara yi tana ƙara jin haushin Mina. Sauri yake ya dawo gida don nuna ma iyayensa result nasa na shaidar kammala JSS 3 nasa. Direba na yin fakin ya fito da gudu yana murna. Shigewarsa ke da wuya ya tarar da abin da ya ɗaga masa hankali ya kuma gigita shi a lokaci guda. Take zuciyarsa ta fara bugawa da sauri a yayin da ƙwaƙwalwarsa ya tsaya cak ta bar aiki lokaci ɗaya. Iyayensa ne kwance cikin jini a yayin da wasu mutane kusan su bakwai ke tsaye cikin baƙaƙen kaya, har da fuskokinsu an rufe da black mask. Tsaye ya kasa tantance a wace duniyar yake, take kuma ya fashe da kuka yana faɗin, "Su waye ku? Me yasa kuka kashe min iyaye?" Direwa ya ƙasa yana kuka yana jijjiga iyayen nasa a yayin da yake kiran Anisa. Mutumin ya yi dariya ya ce, "Ka bar kuka yaro, sun tafi inda ba za a dawo ba, kai ma kuma yanzu za ka bi su." Ya kece da dariya sannan ya saita bindiga daidai saitin ƙirjinsa ya harba. A gigice farka duk da AC ɗin da ke aiki, amma hakan bai hana sa yin sharkaf da zufa ba. Taɓa jikinsa ya soma yi amma bai ga jini ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya shiga yin addu'a don ba ƙaramin tsoro ya ji ba. Wannan wani irin mafarki ne haka?
Ya faɗa yana mai ƙara tunawa da mafarkin da ya yi. Zumbur kuma ya miƙe ya fice da gudu don duba lafiyar iyayen nasa, don gani yake kamar da gaske ne. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.